Ta jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Najeriya, 'yan bindiga sun sace wasu malamai uku daga wata makarantar firamare a jihar Kaduna. Nesa ta zo kusa game da maganin ƙaban mahaifa ko fibroids, ciwon da ke jefa ɗimbin mata cikin mawuyacin hali. Wata mai wasan kiɗa ba Falasɗina na fuskantar tuhuma akan wannan bikin rawar da ta shirya kusa da wani wuri mai tsarki. Mahukunta a Najeriya sun ce wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da wasu malamai uku daga wata makarantar firamare a jihar Kaduna. A cewar Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro na jihar, ba a sace ko da ɗalibi ɗaya a harin da aka kai da sahe yau ba a ƙauyen Rema, akasin rahotannin da ake ta yayatawa. Wannan ne karan farko da 'yan bindigar da ake zargi da satar jama'a don neman kuɗin fansa suka hari wata makarantar firamare. Ga rahoton Isa Khalid daga Abuja.
A jihar ta Kaduna na cewa bayanai na baya-bayan na nuni da cewa babu ko ɗaya cikin ɗaliban da aka sace, saɓanin rahotannin da aka samu tun farko na cewa an sace ɗalibai da dama sakamakon harin na 'yan bindiga. Sai dai kwamishinan harkokin tsaro na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya bayyana cewa an sace malamai uku a lokacin wannan hari, kuma jami'an tsaro na ta ƙoƙari domin ganin an kuɓutar da su waɗannan malamai na makarantar firamare ta garin Rema da ke yankin Birnin Gwari a jihar ta Kaduna. Tun farko dai 'yan bindiga sun dirawa makarantar da safiya lokacin da ɗaliban suke ƙoƙarin zuwa makarantar da safiya, sannan kuma baya ga hari a makarantar sun sace shanu da dama a garin, sun kuma wawashe dukiya a cewar mazauna garin. Kawo yanzu dai hukumomi na cewa suna ci gaba da ɗaukar matakai domin ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan hare-hare da ake fuskanta a makarantu. Sai dai mutane da dama na cewa dole sai sun ƙara ƙaimi, kuma ana ci gaba da nuna fargaba kan yadda irin waɗannan hare-hare akan makarantu ka iya shafar makomar ilimi da kuma makomar al'umma. Kuma wannan shine karon farko da 'yan bindiga suka kai hari a makarantar firamare, ko da shike a baya an samu hare-hare na satar ɗalibai a makarantun sakandare da ma makarantar gaba da sakandare, inda cikin watanni 3 da suka gabata aka sace ɗalibai fiye da 800. Ko a halin da ake ciki ma akwai ɗalibai kimanin 39 waɗanda ba a gansu ba, waɗanda aka sace a kwalejin nazarin gandun daji ta tarayya da ke cikin jihar ta Kaduna. Hukumomi na cewa su ma ana ƙoƙarin ceto su.
To idan kuna buƙata za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bar mu duba wata matsala da ɗimbin mata a faɗin duniya ke fuskanta, wato ƙaban mahaifa, wadda da turanci ake kira fibroids ko fibrom. Matsalar ta shafin mata baƙar fata har sau riɓi uku idan an kwatanta da sauran ƙabilu. A cewa wasu bincike-bincike, kimanin kashi 60 bisa ɗari na mata baƙar fata da suka doshi shekara 35 suna fama da matsalar ƙabar mahaifar. To sai dai ba a bincike sosai ba don gano musabbabin lamarin. Ga rahoton Fauziya Kabir Tukur.
Nana Konama kenan ta daɗe tana fama da ciwon da ke da nasaba da lafiyar al'adarta.
I had very heavy periods and very
Nakan yi al'ada mai yawa da kuma fuskantar ciwo mai zafi a lokacin al'adar. A kodayaushe hakan kan kasance abu marar daɗi, saboda haka kuma nakan tsara rayuwata daidai da lokacin al'adata saboda tana wuce kima a lokacin.
Ƙabar mahaifa ba ƙari ne na kansa da ke fitowa a zagaye ko kuma cikin mahaifa ba. Bayanai ba su da yawa game da yadda ciwon ke shafar mata a Afirka. To amma likitoci a arewacin Amurka da Turai sun gano cewar ciwon yana shafar kashi 70 zuwa 80 cikin 100 na dukkanin matan da ke da shekarun haihuwa. Yayin da mata da yawa ba sa buƙatar magani. Sau biyu zuwa uku mata baƙar fata sun yi yiwuwar kamuwa da ƙabar mahaifa a shekarun yarinta, sun kuma fi samun alamomi masu tsanani. Nana ta gano tana da ƙabar mahaifa bayan da ta je ga likitanta a lokacin da take da ciki. Daga bisani ta yi ɓari.
Ni mai damuwa ce sosai game da ƙoshin lafiya, kuma nakan yi ƙoƙarin yin rayuwa mai lafiya matuƙa. Don haka kusan sai na ji kamar jikina ya bayar da ni.
A halin yanzu babu wata hanya ɗaya ta maganin ƙabar mahaifa a ko'ina. Ga alamominta masu tsanani kuwa, tiyata ce kawai za ta iya zama mafita.
Usually surgery, that is removal of the fibroids.
Galibi ta tiyata ake cire ƙaban mahaifar. To amma haɗarin hakan shine da zarar an cire ta za ta iya tsirowa. Daga nan kuma sai an yi tiyatar ɗebe ɗaukacin mahaifar. Da zarar ka cire dukan mahaifar, ba yiwuwa za ka kuma iya samun ƙaban mahaifar. Galibi kuma mukan yi hakan ne ga matan da suka gama haihuwa, matan da suka ƙara al'ada. Muna yi musu tiyatar cire mahaifa.
To amma a yanzu an samu wata 'yar fata ta gari. Hukumar kula da magunguna ta Amurka ta amince da wani magani da za a yi amfani da shi a Amurka wanda yake da yiwuwar inganta alamomin ciwon ba tare da tiyata ba. Sai dai za a iya ɗaukar shekaru kafin a samar da shi a sauran duniya. A halin da ake ciki kuma, Nana ta ci gaba da neman ƙara mayar da hankali da kuma bincike.
More research is needed.
Ana buƙatar ƙarin bincike. Dalilin haka kuwa shine saboda matsalar kiwon lafiya da ke kan matan Afirka a halin yanzu ta yi yawa matuƙa. Sannan wani ɓangare na dalilin shine mutane da yawa ba sa samun taimako saboda rashin bayani.
Bayan da aka yi mata tiyatar cire ƙabar mahaifar, Nana ta sake samun ciki.
Ta yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani rahoton Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Nijar ya bunƙasa, inda daga matsayin ƙasa ta ƙarshe a duniya a yanzu ya ɗara ta ɗara ƙasashe 10. A yanzu Saliyo ce ƙasa mafi talauci a nahiyar Afirka. Bankin ya ce Nijar ta samu ci gaban ne musamman saboda shugabanci na gari da kuma inganta yanayin kasuwanci. A yanzu Nijar ce ta 132 a duniya bayan Najeriya da ke matsayi na 131. Wata mawaƙiya ba Falasɗina za ta gurfana a gaban kotu a nan gaba bisa zargin keta dokokin da suka shahi raye-raye da kaɗe-kaɗe kusa da wurare masu tsarki a gaɓar yammacin kogin Jordan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama daina suka kamun da 'yan sanda suka yi wa Sama Abdulhadi. Ga Aminu Abdulkadir da ƙarin bayani.
A rayuwata ba a taɓa tsare ni ba. Abin ya ɗaure mini kai saboda a ganina ban yi wani laifi ba.
Sama Abdulhadi kenan, wata DJ 'yar Falasɗinu wadda wasu ke kira da sarauniyar techno. A nan tana wasa ne a Ibiza. To amma wannan labarin ya faro ne daga wata rawar techno a gabar yammacin kogin Jordan.
Ma'aikatanta na naɗar bidiyon talla. Abin ya faru ne a nan Nabi Musa, wuri ne na yawon buɗe ido, wani gidan baƙi, sannan kuma wuri ne na ibada. Akwai masallaci a ciki inda Musulmi suka yi imanin nan aka binne Annabi Musa alaihi salam.
Mu 30 muna cikin naɗar wani bidiyo da ke nuno masu shirya rawar techno da DJ daga faɗin Falasɗinu da ƙasashen Larabawa da kuma wuraren shaƙatawa. Sai kawai wasu maza suka zo wurin ɗauke da sanduna da abubuwan tartsatsin wuta. Sai suka shiga yi mana tsawa suna cewa, "Ku fice daga wurin, ku fice daga wurin."
A cewar mazan, rawar na lalata wurin mai tsarki. To amma hukumar Falasɗinu mai kula da wurin ta amince a ɗauki bidiyon.
Mun nemi afuwa daga gare su saboda hargitsin, muka kwashe kayayyakinmu muka bar wurin, muna zaton cewa komi ya ƙare.
To amma 'yan sandan Falasɗinu sun kama Sama, kuma ta yi zaman ɗaurin kwana 8. Daga baya an wawashe ƙananan otal-otal da ke wurin, kuma an cinnawa kayayyaki wuta. Firaministan Falasɗinu ya ba da umarnin a gudanar da bincike, wanda kuma ya gano cewar ma'aikatunsa da suka ba da izinin shirya sabgar suna da laifi. Binciken ya kuma ɗora alhaki a kan Sama.
Ina fatan cewa binciken da dukkan shari'ar za su kai ga yanke hukunci mai adalci. Techno ba kiɗa ne na bautawa shaiɗan ba, kiɗa ne da aka sani a ko'ina a duniya.
To a ɓangaren wasanni kuma, wasa ɗaya ake yi a daren yau a gasar cin kofin Premier League. A nan mai riƙe da kofin wato Liverpool ta so makarawa da Wolverhampton. Idan Liverpool ɗin ta yi nasara, to kenan za ta kai matsayi na shidda a rukunin. Idan kuma Wolverhampton ce ta samu galaba, to za ta kai matsayi na 11. A halin yanzu babu wanda ya ci ƙwallo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Ashitin Musa ke ca sai an ku daga nan London.